Turƙashi. Yanzu haka muke samun wasu rahotannin cewa waɗanda suka yi ram da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara a jihar Katsina, a nan yankin nan na Kahutu, yanzu haka sun buƙaci kuɗin fansa, kuɗi na naira dukan kuɗi har naira biliyan 5. Yayin da masu saurare, idan kun bi mu sannu a hankali, za ku ji yadda masu saurare muka samu wannan rahotannin a wasu gidajen talabijin ɗin da kuma wasu dai rahotanni. Masu saurare, amma sai dai wasu sun bayyana cewa tabbas wannan fa kuɗaɗe sun yi mugun yawa, yayin da masu saurare kuma a cikin wato masu saurare bidiyon da aka sako aka ji, tabbas fa an ji wani daga gefe yana cewa a bata ruwa, wani kuma yana cewa a bata haka. Tabbas fa bai kamata a ce wannan mawaƙi wato Daidai da Kahutu Rarara ya tsaya haka ba, ya kamata ya tashi tsaye domin an so mahaifiyarsa. Masu saurare, sai ku biyo mu sannu a hankali a ƙarshen wannan bidiyon namu a halin yanzu domin jin kalar wannan rahotannin namu kyawawa a daidai wannan lokaci. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan har ya kasance wannan shine fa kenan farkon zan ku tashi mana komai albarka da ku subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. To madalla, yanzu kuma ga cikakken nan rahotannin. Wanda suka sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara a yankin nan na Kahutu a halin yanzu sun buƙaci kuɗaɗen fansa kimanin naira biliyan 5. Amma sai dai wannan kuɗaɗe tabbas masu saurare fa ba fa wasa ake ba, tabbas sun yi yawa a wasu rahotannin da aka bayyana. Amma sai dai masu saurare tabbas fa sun san cewa wannan mawaƙi yana da wa'annan wato dai tsabar kuɗi, haka yasa suka tambaye shi. Wasu rahotanni sun bayyana cewa tabbas fa a Najeriya ana faman matuƙar wasa da harkar nan ta tsaro, domin ya ce fa yanzu a ce fa tuni an riga an dawo da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, yayin da a Aisha Humaira ta wallafa a shafinta, yayin da ta fito ta yi zazzafan bayani wanda cewa tabbas fa duk wanda suka taya su jaje, tabbas fa suna wato dai matuƙar godiya, da kuma su ma Allah ya kawo musu abu mai amfani. Su kuma wanda suke dariya za su ga abin da ya fayo bayan su, domin Allah Ghafurur Rahim ne. Domin ibtila'i na kan kowa. Kuma tabbas masu saurare, ya fitacciyar jarumar Aisha Humaira ta ƙara da wa'azi kuma cewa mutane kada su manta da abin da ka ce Allah ya yi wa bawansa, to tabbas mala'iku su ma su ce Allah ya maka. Masu saurare, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu a cikin labaran namu na yamma. Sai mu tara da misalin ƙarfe 6:30 domin kuma wani rahotannin namu. Masu saurare, mu huta lafiya. Sannan da kuma kiransa amin summa amin. Masu saurare, kada ku manta da na subscribe da wannan namu alamar ƙararrawar sanarwa domin samun wasu labaran namu a nan gaba. Mun gode, mu huta lafiya.